إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi ne darasi na bakwai a karatunmu na Arba'un Nawawi na Imam Nawawi rahimahullah. Yau 1 ga wata na biyu, watan Safar, bayan shekarar ya 1444, yau 29 ga watan 8, shekara 2022. Yau insha Allah za mu tashi hadisi na uku, hadisi na uku, peji na 5 kenan. Malam ya ce, an Abi Abdurrahman Abdullah bin Umar ibn Khattab radiyallahu anhuma قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsaya da amincin Allah su fara tabbata a gare shi, ya kuma yana cewa: buniyal islam ala khams, buniyal islam ala khams. An gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Shahadati an la ilaha illallah, shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, musannan annabi sallam shine manzon Allah, wa iqamis sala, da tsaye da sallah, wa ita'iz zaka, da ba da zakka, wa hajjil bait, da ziyartar ɗakin Allah a garin Makka, wa sawmi Ramadan, da kuma azumin watan Ramadan. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, malamai suka ce rawahu shaykhan da wannan lafazi. Imam Bukhari ya rawaito shi a cikin Kitabut Tauhid, sannan ya rawaito shi mu'allaqan da ma'anarsa ba irin wannan. Haka Imam Muslim ya rawaito shi har ila yau a cikin Kitabu Fadl Sawmi ko Kitabu Sawm. Haka Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito shi har ila yau a gurare wajen guda huɗu. Imam Tirmidhi ya rawaito shi da Imam Nasa'i, wajen mutane suka zo sun kai wajen guda 50 a kutubus sunna, imma da wannan ma'anar ko da wata ma'anar daban. To a bisa al'adar mu da mu shiga bayani game da wannan hadisi, zai kyau mu yi magana kaɗan a taƙaice game da rawin wannan hadisi. Rawin wannan hadisi shine Abu Abdurrahman, shine kunyatu. Alkunya ita ce masu garabe abin aw ummi, duk abin da aka fara shi da sunan mahaifi ko mahaifiya, ummu wance ko abuwa ne. To shi Abu Abdurrahman alkunya ce, wato an girmama mutum kenan, an faɗe shi da sunan babban nasa. Shine Abdullahi bin Umar ibn Khattab, babansa Amirul Mu'minin, shine khalifa na biyu, an san shi. Malamai suka ce da kabilar Adawi yake, Adawi, ko sannan Al-Qurashi. Sannan daga cikin salsalarsa, in ka duba shi babansa Khattab ya shahara a jahiliya, shi kuma ɗan Nufail, Nufail ɗan Abdul Uzza, shi ɗan Farih ko Farih a wata riwaya, sannan Ibn Qurt. To wannan shine salsalarsa har zuwa Adi, zaka ce Bani Adi ya sun shahara a jahiliya tun kamar zuwa musulunci. To Abdullahi Umar an haife shi a garin Makka saura shekara 10 a hijira zuwa Madina. Haka an hijira da shi na yaro ɗan shekara 10. Ya san rayuwar Makka kaɗan, ya taso a garin Madina. Ya taso baina aknafi sahaba, tsakanin sahabbai. Ya kan yana cikin, ina kutsawa cikin su a sallah da shi a masallacin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Akwai lokacin da sallah ya wata tambaya, ya ce akwai wata bishiya ta yi kama da mumini, halin mumin ɗabi'arta dukkanin ta alheri. Sahabbai ba su gane ba, ko suka kasa gano wace ce, ko kuma wani ya gane yana son a sallah To akwai wata ruwa da aka sake kawowa, Abdullahi dan Umar ne a cikin sahabbai da aka zo aka kawo abin sha. To sai so shi ma a fara da shi, aka ce kabbir, wato a fara da girmama na gaba. To amma da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya samu kusanci da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Umar bai ji yaƙin Badar ba saboda ƙarancin shekarunsa, bai ji yaƙin Uhud ba, sallam an kawo shi a sallam ya mai da shi saboda bai kai shekara 15 ba. Amma da aka zo yaƙin Khandaq da shi aka yi, shekararsa 15 a lokacin. Allah ya ɗauki ransa a shekara ta 75. In ka haɗa 75 ka ƙara 10 ya zama nawa kenan? 85 kenan. Amma Imam Malik sai ya ce yana shekara nawa? 87 a wata ruwaya, 87. To hakika shi ruwaya da ya bayar ɗin tafi inganci, kamar da Salim ya rawaito daga gare shi cewa an gabatar da Imam sallam ina ɗan shekara 10 yaƙin Badar bai ba da dama ba. Ina ɗan shekara 13 na nemi a yaƙin da ni, an sallam bai ba shi dama ba, amma da kai 15 yaƙin Khandaq an sallam ya ba da dama ya yaki. To duk yaƙin yawan sallam da shi aka yi. Abdullahi dan Umar ya kasance yana kama da mahaifinsa, ba shi da tsawonsa, amma yana da wato shi wato rubu'in mutum ne tsakatsaki, sannan ba shi da haske can, da yana da sanko, radiyallahu anhu, sannan yana da tsoka, yana da naman jiki. Sannan daga cikin abin da za mu ɗauka a cikin tarbiyyarsa, ya kasance mutum ne mai gudun duniya, mai yawan bin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na kasance ina yaro ba da aure, ina bacci a masallacin ma'aiki sallam. Ya ce sabai da dama sai su mafarki, sai su ga wa sallam na mafarki kaza, sallam sai musu bishara, sai musu addu'a. Ce ni ma ina sha'awa haka. Ya ce wata ran sai na mafarki, sai na ga mala'iku biyu sun zo mu, sai suka ja ni zuwa wuta. Ya ce wutar da ganta an ɗaure ta kamar da ake ɗaure rijiya, tana da ƙaho kamar ƙahon rijiya. Wato bisa ake wa rijiya ƙaho don a gane rijiya ce, tun ya hango daga nesa ya gane rijiya ce, in ba ka sai ɗauka rami ne sai faɗa alkiyai. Ya ce a ciki sai na ga wasu mutane da na san su, sai ce a'udhu billahi minan nar, a'udhu billahi minan nar. Sai wani mala'ika ya haɗu da shi ce masa, ya ce kar ka damu, da la tura, kar ka damu. Sai ba wasu labari Hafsa ɗan Sayyidina Umar mata ya sallam, sai ta gama ya sallam. Ya sallam ya ce masa ni'mal fata Abdullah bin Umar, ko ni'ma Abdullah bin Umar law kana yaqumu al-layl. Ce ma dalla da Abdullah bin Umar da a ce na tashi yana kiyamul layl. Salim yake cewa tun daga wannan lokaci da ya zo na hadisi bai sake barin dare ya wuce ba sai ya kiyamul layli. Kala la yanamu fil layli illa qalilan. Hajbar baya bacci da dare sai kaɗan. Kai ya kasance daga cikin ibada tasa duk sallah sai ya mata alwala, kuma ya zo alwala irin nan wajen wajen idan nan sai ya zuwa masa, ya buɗe idan sai ya zuwa masa ruwa ciki. Amma malamai suka ce saboda wannan zuba ruwan da yake ya makantar masa da idan. Radiyallahu. Ga kiyamun layli, ga sallah, suka ce baya motsi da yana sallah, ya iya nutsuwa tsaf a cikin sallah, fuskarsa gaba gaɗi zuwa ga alƙibla. Sannan ga tilawa tsakanin sallah sallah tilawa yake da dare kiyamun layli, ga azumi. Suka ce yayi umra ta kai 100 da yankai, sau da ƙarshen rayuwarsa Maka ya koma gidansa a wajen hil, wato alhil shine kamar boundary, kamar a ce nan shine garin Maka, to nan kuma ba garin Maka ba, sai ya samu gidansa a bayan gari. To ga inda ya shigo zai shigo da umra, in zai je harami ɗakin Allah zai shigo da umra. Kaga wannan hikima ce ta samun lada. Sannan yana cikin harami bai saba Allah, wanda akwai abubuwan da aka dokoki na shari'a in zaka zauna a cikin haramin ɗakin Allah Maka ko Madina, lallai kada ka saba Allah. Duk mutumin da yayi niyyar saban Allah a ciki bai ba za a ba shi zunubi. In ka niyyar aikin lada a ciki ba kai ba za a baka lada, sabanin gurin da yake ba kewayen ɗakin Allah. Sannan ya kasance mai bayarwa, ya kasance ba cin abinci sai da yatim, sai da maraya. Imam Bukhari ya zo a cikin Adabul Mufrad Ya kasance baya cin abinci sai an gaito masa marayu a ci abinci tare su. Har wata rana marayan da yake so ya zo a ci tare da shi yi jinkiri bai zo ba. An riga an ci abinci, ya zo a makare, sai na Umar ce, Abdullahi bin Umar ce lallai a sa masa abinci ko mene, aka sa masa daqiq, aka hada masa aka bashi, amma bai ji daɗi. Kai ya kasance baya wasa da kuɗi, ya ajiye aljihunsa. A in ce baya wasa da kuɗi, ina nufin kuɗin yana zuwa ya shigo ta nan ya fita ta nan. Aka yi wata rana aka bashi dinari 30,000, aka ce bai tashi daga majalisar bai rarraba. Shi sa aka ce majalisar Hafiz, majalisinsa imma mai neman hadisi zai zo zauna, mai neman kuɗi zai zo zauna. Kamar wannan majalisi ne inda a ce muna raba 5,000 5,000 duk sati, masha Allah, masha Allah, sai ka rasa hanyar shiga a masallaci. To haka mutane suke, akwai shi da kyauta. Wata shekara Muawiya bin Abi Sufyan ya kai masa da dinari 100,000, aka ce kuɗin da bai kai shekara ba, duk ya raba. Ya raba. Har ta kai lokacin da ya samu wani 30,000 ya raba, sai da ya wata bai ci nama. Wata da ka san ko kai ne ba wala ne ba, kai wata ba ci nama ba, ai abin bai da bakin ka zai dace, ta ce da na malaria ake sai ka ji duk ranka ya ɓaci. To ala kulli hal, Abdullahi na Umar ya kasance mutum ne mai gudun duniya. Har wato yana da hadisi wato guda, kamar yadda Ibn Bakr yake faɗa, ya haddace hadisi 2,630. A ciki akwai hadisi 168, wasu ce da bakwai, wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito masa. Imam Bukhari ya karanta hadisi guda 81, sannan Muslim guda 31. Sau da yana cikin masu rawaito hadisi cikin sahabbai. Sannan Allah ba shi tulul umur, tsawon rai mai albarka. Ya kasance manyan-manyan sahabbai da dama sun tafi, amma shi ya samu tsawon rai, tsawon rayuwa, ya dinga ba da fatawoyi kala kala. Har ta kai cewa ake a zamaninsa lokacin da Allah da kiransa ba wani mutum mai daraja mai kima kamar sa. Imam Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala yake faɗa, ya ce ba wani mutumin da ya kai shi addini da gudun duniya da ƙanƙan da kai da kuma neman ibada ta Ubangiji. Abdullahi bin Umar ya kasance yana yawan kwaikwayon ma'aikata sallah. Wani lokaci a gan shi ana za a tafi Maka, sai ga wata bishiya sai ya ratse. Kamar muna tafiya haka sai ya haka ya tafi bishiyar, sannan kuma sai ya haka sai muka haɗu ta ka. Sai samu ya ce masa, ya na gan kuma tafiya da ka tafi wancan bishiyar kuma mun haɗu da kai ta nan? Ya ce wata rana za mu je garin Maka sallam, ya tafi wajen bishiyar, ni ma na gan shi ya tafi, shi ne ni ma na tafi. Kaga zuwa wajen bishiya ba addini ba ne, amma ya sanya wa kansa har buɗe zan sai ruwa ya shiga cikin idanka, baya cikin wajibci. Almuhim in ka wanke idanka insha Allah ruwa zai shiga ciki. To amma saboda tsananin bin sunna sai da na Aisha take cewa ba mutumin da yake bin addini irin na farko kamar Abdullahi dan Umar. Jabir bin Allah yake cewa mutane da dama ce dukkanin mu idan rayuwa ta same mu ko jin daɗin duniya ya same mu sai mu karkata. Sai mu karkata. Yace amma banda Abdullahi dan Umar. Ya kasance idan ga bayansa suna hidima, suna addini, wannan kiyamun da wannan ibada sai yanta su. An ci ya yanta bayi wajen 1000 ko bai da dubu. Har bayan suka gane a mai gidan nan namu in ya ga muna ibada sai yanta mu, sai ga kowane bawa ibada yake. Bai damu ba. Sai mutane suka ce masa, haba ya kake haka? Da kuwa ka gaishe na azumi kiyamun laili, azumi ne tun da Alhamis sai ka yanta shi. Ya ce ai wayo suke. Ya ce man khada'ana billahi in khada'ana ilai. Ya ce mutumin da ya yaudare mu dan Allah sai mu yaudaru. So dan Allah ka yaudare shi. Amma ba da a ce dan duniya ne ka sai ka kalli wata hikima ba. Idan an yaudare mu dan Allah to sai mai da a je a dan Allah ne. Amma idan dan duniya ne ka ba mu da. Ya kasance yana cikin mutane suka yi i'tizalin fitna. Wannan ya da muhimmanci misali. Fitina babu alkhairi a cikin wanda ke zaune a cikin fitina a zaune ya fi alkhairi akan wanda yake a tsaye. Wanda ke tsaye a cikin fitina ya fi alkhairi akan mutumin da yake sassarfa. Mutumin da yake sassarfa a ciki ya wanda yake gudu a cikin fitina. To haka mutumin da kuma baya cikin fitina bai zauna a ciki ba ya fi alheri akan wanda yake zaune a ciki. Da Abdullahi da Umar cikin wanda suka kauce wa fitina. An nemi a bashi khalifanci ya ki karɓa. Lokacin da aka yi yaƙin tahkim, Abu Musa al-Ash'ari ya so ya bashi khalifanci, su ce sai da Allah bashi ya karɓa.
Sai na Ali ya bashi mulkin Sham ko gwamnati ya zama gwamna a garin Sham, ya ki karɓa. Kafin shi Uthman bin Affan ya bashi alƙalanci a garin Madina, ya ki karɓa. Ana bansa da mulki da ki karɓa. Ai ba da wani misali. Misalin da ya bayar misali ne mai hikima, mai darasi a ciki. Ya ce ka mu dukkaninmu da muke tafiya a cikin yanayin fitin da muke garinta a yanzu. Ya ce kamar mu ne muke tafiya a cikin hanya jada, hanyar da aka santa, hanyar da ta kai ka zuwa garin can, hanya ɗaya ce aka santa, ita ce aljada. Muna tafiya mu da jama'a, sai hadari ya taso mai duhu, ba ma ganin gaban mu, sai wasu suke dama, wasu suke hagu, sai suka bashi ce muku, sai muka tsaya, muka tsaya a inda muke har sai da duhun nan ya kawo, hadarin da ya tafi, sannan gari ya washe, muka ga hanyar da muke kan ta asali, muka ci gaba. Shi bai shiga cikin fitina ba. Kawai abin da aka samu ya kasance ya bi Yazid, ya bi Muawiya, sannan duk wani shugaba da aka kawo shi ya bi shi. Amma Abdullahi bin Zubair da ya fito shi shine khalifa, bai da shi, ya masa ba. Yana cikin wa'anda suke wa Hussein bin Ali magana mai zafi, faɗa sosai da nasiha kan cewa bai kamata ya fito wajen mutanen Kufa ba, za su yaudare shi. Ahlu ghadr wa nifaq, mutane masu gadar, wato gadar shine wato yaudara da mugunta da murɗiya da danniya da kuma wato cin zambo. Ya ce kada ya su, kada ya fita, har da zubar da hawayensa Abdullahi bin Umar to kada Hussein ya fito. Amma Hussein Allah ya kaddara sai ya je, sun yaudare shi, sun kashe shi. Sannan ya bi wannan bawan Allah Hajjaj bin Yusuf Thaqafi, ya bi shi yana bin sa limanci. Amma wata rana ya zo sallar Juma'a, ya daɗe yana huɗu ba har sai da la'asar ta wuce. Sai ta yi ce as-sala, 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 sai jama'a suka tashi. Dole khalifa ya sako, ba shi ne ya sako, ko ce gwamna ya sako, aka yi sallar jama'a. Aka ci sallar ce ya kai mana haka, kira ya kai mana haka, ya gaba da mu. Ya ce a sallah ita ce komai. Ya ce kai sallah sannan ka tayi bakbaka ɗinka, bakbaka ya shi inda a wato duka irin surutun da mara amfani, da ka ci gaba da surutun kai gama sallah. Sau aka ba Allah ne mai gujewa fitina, har ta kai mutanen Hajjaj bin Yusuf wani suka ce ga ra'ayinsa, suka harbe shi da suka cike shi da mashi mai sammu mai poison a ciki, wanda ya jawo shi da sanadiyar ajalinsa radiyallahu anhu. Ya kasance baya sassauci, baya wasa, amma bin sunna da bin addini shine farko. Allah ya kiransa a shekara ta wato 71 bayan hijirar Maki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine a taƙaice game da Abdullahi da Umar, wanda littattafai da dama sun ba da bayani game da tarjamarsa. Idan mu kuma kan littafi bayani a taƙaice game da wannan, kamar da muka ambata, wannan hadisi na uku Imam Bukhari ya rawaito shi da Imam Muslim. Sannan Imam Bukhari ya rawaito shi ta'liqan, ya rataye shi. Sannan Imam Muslim ya rawaito shi ta hanya guda biyu. Imam Bukhari ya rawaito ta hanyar Ikrima ibn Khalid daga Abdullahi ibn Umar. To haka suka rawaito wannan hadisi. Sannan Imam Ahmad ya rawaito, inda na ambata malamai da masu rawaito. Fadisa an Abi Abdurrahman Abdullah bin Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare su. Nan malai ce shine sunna ta magabata na ƙwarai, sahabbai, a musu taradi, wato a musu a roƙon musu Allah, Allah ya dara su, baban da ɗan duk dukkan sahabbai. In ko baban ne kawai sahabi, baban a in ɗan ne kai kadai sahabi, shi ma a masa a radiyallahu anhu ma baban da ɗan ke. Wanda kuwa san wane ne mahaifinsa shine Umar bin Khattab, amirul mu'minin, Abu Hafs. Qala, ya ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lafazin sami'tu alama cewa kai tsaye ji, babu wasita. Akwai siyagus sama wajen malaman hadisi, hanyoyi na ɗaukar hadisai da aka ce haddathana, akhbarana, anba'ana. To sami'tu takidin ta cewa na ji, bi ma'ana kai tsaye, ba wani mutum da yake shi ya gaya mu. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, Yana cewa buniyar islam ala khams, buniyar islam ala khams. Nan buniya sigar mabni majhul ce, siga ce wacce aka gina ta kan wanda ba a san wanda ya faɗa. An gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Ya zo a cikin ruwayar sai Muslim ala khamsatin, ala khamsa, ya kuma ala khams. To buniya a sallam ya amfani da uslubi wanda ja hankali kamar gini. Gini shine a sa bulo ɗaya kan ɗaya kan ɗaya, gini ya tashi. Wato abin da zai gina musulunci su ne wannan abubuwan da kaga ana nufin da aimu foundation ɗinsa, wa arkanu, da ginshiƙansa da tubulansa, duk abin da zai gina musulunci su ne wa'annan abubuwa a kan guda biyar. Yake shahadati an la ilaha illallah. Lafazin shahadati da kisra akan takuri, takuri ne shahadati. Malamai suka ce a wannan akwai ƙauli guda uku. Shahadati bi ma'ana badal ne na khams, ay ibn islam ala khamsin shahadati, khamsin shahadati, wato an haɗa khamsi da shahada. Wasu suka ce ya halatta a ce masa shahadatu, ya zama khabar li mubtada'in mahdhuf ahaduha shahadatu. To amma za mu sake bayani a taƙaice. Wato ba wanda ya samu musulunci sai wanda ya shaida ba mota da sassi Allah. Allah umarce ni lallai na yaƙi mutane har sai sun ce la ilaha illallah. To saboda darajar la ilaha illallah, asalin yake cewa man kana akhir kalami la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ya kasance ƙarshen magana sa ce la ilaha illallah, insha Allah ya shiga aljanna. Allah ka ba mu. To wannan la ilaha illallah ba kai inda ake so ba har sai ka ce me? Wa anna muhammadar rasulullah. Tare suke tafiya, in ba ɗaya ba ɗaya. Wato nan ana so mutum an yashhada, ya ikirari, ya tabbatar. Idan mutum ya zo ce mana shi musulmi ne, ya aka zama musulmi, na yadda da abin da kuke faɗi, inda kuke faɗa daidai ne, amma bai cika cewa la ilaha illallah ba musulmi ba. Aka ce wani bawan Allah ya zo ce yana so musulunta, sai aka zo aka samu limamin da zai musuluntar da shi, ya ce da Allah ku haƙuri a bari sai an kira sallah asar, in ya fito sai a bashi musulunci. Mutumin zai ce to yana zuwa, suna fita, wanda ya musulunta nan ya fita, mota ta buge shi ya mutu. Amma liman bai kyauta ba. Sai ka ce masa musulmi, a bai musulunta ba, bai faɗe ta ba. To amma amruhu ila Allah, al'amur suna wajen Allah. Tai Allah in ya ga dama ya yafe masa saboda ya ga zuciyarsa, amma mu a wajen mu ya sunansa ba namu ba. Faɗin shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, a duk matsalolin da suke magana akan itiqadi, aqida, kudircewa, sanin Allah da kaɗai tashi, to wanda su ne farko sai aka zaɓi su. Wani ce musulunci kamar bishiya ce mai roots, mai jijiyoyi, wata haicen, wata haicen, wata haicen, ga jiki stem ɗinsa, ga branches, ga rassa sun yi can sun ga ganyayyaki. To yanzu in ka zo ka sassare rassan bishiyoyin, sai ka ce babu bishiyar? A da bishiyar, amma sai dai menene babu? A sare rassa. Idan ka zo ka sare jijiyoyin bishiya, ga jikinta ga rassa, sai ka ce babu bishiya dan ka sare jijiyoyi? A da bishiya, sai dai wani abu ne babu. To haka musulunci yake. To wannan suna ake ba mu su labarin su. Wannan na kawo ne za mu yi magana akan hukuncin mutumin da bai dare ɗaya ba, wanda mun fara magana akan sa wancan lokaci. Faɗinsa wa iqamis salat, iqamatuha bi arkaniha wa shurutiha wa wajibatiha wa sunniha wa fara'idiha. A tsaye da sallah da sunnoninta da mustahabanta da wajibanta da rukunanta da farillanta.
Sannan mutum ya iya gabatar da sallar da ya iya gabatar da sallah. Yasa ana cewa aqimus sala, ku tsaye da sallah. Umarni ne. Yace a nan ma ya ce wa iqamis sala, ya tsaye da sallah. Kaga dole mutum idan yana so ya tabbata a musulunci ya iya tsaye da sallah. In baka yi tsaye da sallah ba, zuwan kai ba musulmi ba. Eh, tun shi ba musulmi ba. To mutumin da yake yin sallah ba shi ba musulunci. Hadisin Abdullahi bin Shaqiq yake cewa sahabbai sun kasance ko magabata kanin qawm sun kasance la yarawna shay'an tarku kufran illa tarku salat. Ba sa ganin wani abu barin sa a musulunci kafirci ne sai me? Sai yin sallah. Sai yin sallah. Mutum ya bar sallah ba shi ba musulunci. Sai ce alfarqu ko bainana wa bainal qaumi aw tarwa ko bainal islam ko bainal muslimi wal mushriki aw tara bainal islam wal kufr wal shirk as-salah. Lalle kana so ka zama musulmi hakika ka kula da sallah. A sallah muke cewa sallu kamar ra'aytumuni usalli. Wato kada kai sallah yadda ka iya ko yadda kake so. Kai sallah da sallah yi sallar sa. Alhamdulillah muna da hadisai, muna da abubuwa da dama mutum ya karanta ya ga sallan ya yake sallar sa. Ka yi kabbara kabbara, ka iya tsayuwa, ka iya ruku, ka iya sujuda. Sannan ka iya addu'o'in da ake ciki ma ta sanar daidai gwargwado. Sannan a cikin sallar nan ka yi yaƙi da shi ɗan kana tuno Allah a cikin sallar. Gama duk iya sallar, duk iya karatunka, duk iya ruku'unka da sujudarka. Muddin malam mai hira ana za mu karɓi haraji, harajin Ganduje. Saboda haka muddin mutum yana yin ruku'u daidai, sujuda daidai, amma kuma baya cika sallah, daga ya kabbara ya tafi yawo, ya tafi can gidansa gona, ya tafi gona, an yi ruwa sama da gonarsa take, har a sallami baya nan ba shi da sallah. Duk ya nutsuwarsa a cikin sallah amma zuciya ba ta nan, ba shi da sallah, ya yi ɓatan ɓatan. Wani bawan Allah arabi ya zo a sallah ya zama a masallaci, ya sallah a gefe, da ya da sallah mai kira shi, da ya zo ce assalamu alaika ya rasulullah. Suna ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah ba kai sallah. Bawan Allah ne koma aka ce yi sallah sai ya sake sallah, ya sake dawa ya sallama kautar waya a sallah ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Haso ce rasulullah fa inni la uhsinu ghayraha, ba zan iya wata sallah bai da wannan ba. Duk ya kure ta, ya kure a daka. A san ko da jaraba sallah za a yi, idan za a yi limanci, za a zaɓi limamai, za a yi sallah a ga waye ya iya sallah, mutum zai je kure a daka wajen iya sallah. Duk sallar da ya sani ya san da zai kawo ya burge. To ba ta ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda shi gurin sallar gaba ki ɗaya kuma ce ba kai ba, ya ce ka koma, ya kake gani? Mutum zai yi ta mai kyau. A sallar tashi ko masa da ake sallah. Bi ma'ana wani yana sallah, sallah tana tsine masa. Sallar ke cewa wani zai sallah sai sallar a mai da ta baka kirin a jefe shi da ita. Wani kuma sallar safara ta sama, Allah ya karɓi, Allah ya karɓi sallar. Saboda haka da aka kalli ayyuka wanda suke da alaƙa da yin furci da kuma aiki da jiki, sai aka zaɓi mafi girma zai sallah. Da aka kalli ayyuka wanda dukiya ta yi amfani, sai aka zaɓi zakka daga ciki. Da aka kalli ayyuka wanda gabbai za su yi aiki, dukiya za su yi aiki, furci zai aiki, sai aka zaɓi aikin hajji daga ciki. Da aka kalli aikin da in ka yi shi ba wani sani sai Allah, sai aka samu azumi aka sanya shi daga ciki. To faɗinsa wa ita'i zakka da ba da zakka, ya ce wa atu zakka, lallai a ba da zakka. Zakkan nan sun kofi guda takwas wanda shari'a ta ambata. Wani ya ce ya halatta a samu na tara, babu na tara. Duk inda ka kewaya ka samu su za su wuce. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. To alhamdulillah na ambace su, amma da fakiri aka faɗa miskini ya shiga ciki. Da miskini kaɗai aka faɗa ba bar fakiri ba, to fakiri ya shiga ciki. Kamar tun da an ambace su an bambanta daban-daban su.
Wane ne fakiri? Fakiri shi ne ba wanda ba shi da komai. Wa miskini shi ne da wani abu amma bai ishe shi ba. Duk muna cikin kenan ko? Da masu albashi, masu sana'a sana'a, duk miskinai ne. Na tunda bai wadata ba. Wake da rumbu yanzu, rumbun abinci? Sai dai a je kauye. Amma birni, Allah ke ai awo ne kawai, a je ai awo a zuwa ci. Allah fidda mu. To, su za a ba. Haka yanzu wani ke cewa ya halatta a ba mai ma'aikacin gwamnati zakka? Na'am, ya halatta a bashi. Ya danganta ga level da yake ciki. Musamman lokacin da hawa farashi, komai ya tashi, komai ya sama baya ƙasa. Za a iya ba ma'aikacin gwamnati, za a iya ba mai sana'a zakka, inda ana zakka. Kana jin zakka commission tana aiki? Kano, har cewa ake Kano 'yan kasuwa ne, wani malami a Sokoto ce Kano 'yan kasuwa ne. 'Yan kasuwa suna aiki kuwa? Ana ba da zakka? A unguwarku, a unguwarmu ana ba da zakka? Ni dai ba na ji, ta kai kana ji. Ka gaya musu har da unguwarmu. Idan kana ganin wanda yake ba da zakka, wajibi ne, wannan wajibin hukuma ne, wajibin malamai ne, da su dinga faɗakarwa, a dinga ba da zakka, dinga ba da zakka. Inda ana ba da zakka ba za a samu talaka ba. Ba za a samu mai bara ba ran Juma'a. Samari da wanda suke cika mana gari, da tuzurai mana sun cika unguwa, duk suna bakin kwalbati da bakin titi. Da an musu aure, wallahi kuɗin zakka sai a musu aure. A gina musu ɗaki, gida mai ɗaki uku, da ban ɗaki biyu da kicin, ko ba haka ba? A musu aure, a bayi su jari. Amma an ƙi. ‘Yan matan da suke yawo suke sa kaya a matse, suke zuwa suke rawar TikTok, ko suke chatting da shirme. Da an samu musu mazaje. An samu musu mazaje. To amma an ƙi a ba da zakka. Wal amilina alaiha, masu karɓo su ne zakat collectors, masu karɓo zakka. Wasallam ya tura wani bawan Allah cikin sahabbai Yaman ya taro karɓo kuɗin zakka, wasu suka ce ba Yaman ba, zawahiha, gefen Yaman karɓo zakka. Da ya kawo zakkar sai ya aje, ya ce, "Hadha lakum, wannan naku ne, wa hadha li uhdiya ilayya, wannan kuma nawa ne aka bani." A sallam ya ce, "Afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi?" Shin ba sai ya zauna a gidan babansa da babansa bai ga za a bashi ko ba za a bashi ba? Wato dan an aike ka, kamar na aike ka, ka je karɓo wani abu, sai ka so wani abu, sannan ka ce mai siyo ya baka wannan, a aje mun gaba ɗaya, tuna wani ba naka ba ne. Wannan shi ne. Ko sallam ya toshe wannan kafar da kai zama mai corruption, cin hanci, cin hanci. To a sallam sai toshe wannan kafar. In ma kada karɓa, in ma idan baka aje gaba ki da wajen ma'aikatan su. Haka mai karɓo zakka idan an bashi gaba ki ɗaya har da fiya wata da aka bashi, sai kun sha aiki, wannan aikin ga ruwa ga abinci, kar ka ci, a kawo shugaban kwamitin zakka. Abin da wahala. To amma kuma amilina alaiha ya kamata a ɗauko gwaggwaɓan albashi a basu. Kuma za ga yadda bankuna suna yi. Banki za ga albashinsu mai kyau ne, don kada a ɗauka. Amma ana ɗaukar duk da haka, ko ba a ɗauka? Wal mu'allafati qulubuhum, da wanda zaka ja zuwa musulunci. Wani bawan Allah zuciyarsa akwai rauni, yana son zaki, alawa, yana son hutu, yana son raba, yana son gashi fes fes. Ya shiga musulunci zai amfani, zai amfani. To sai a shigo masa nan. Ba cin hanci ba ne, ba yaudara bace. Ya gane arziki ne Allah yake bayarwa, a musulunci akwai arziki, ba talauci ba. Magana Allah ba ku samu ba musulunci aka samu. Bara ba musulunci yake. Ina musulunci akwai zakka. Wal gharimin, da wayanda bashi ya ishe su. Yanzu wa bai ci bashi ba? Kaɗan ne wanda ba sa karɓar bashi. Kai har mutum za ka ya gina gida, irin gidan nan mai wuyan nan, ya da gidaje barjik nan da can. Bashin banki ne, kaga shi ma ya karɓi bashi. Kaɗan ne wanda ba sa cin bashi. Kaɗan ne. Wa fi sabilillah, da duk abin da za a yi fi sabilillah, gina makarantu, gina boreholes, alal misali, ba wa ɗalibi abin kuɗin yin karatu, mahaddacin Qur'ani a bashi abin yin sana'a, alarammomin nan a basu, almajiran nan a killace su, su daina yawo. Fi sabilillah, daga ciki akwai abin jihadi a ciki.
Wabda sabil, ɗan tafarki, matafi ya to daga Katsina yana zai je Kaduna, yana zuwa Kano aka sace masa kuɗi a mota, Allah kiyaye, ko guzuri ya kare. Shi ke da a gidan ya fito daga Ƙofar Ruwa sai je Goron Dutse, gidan zakka, sai karɓa inda ana yi. Amma kana tsammani da a ce zakka tana yi, zakka Kano tana yi, duk ɗan Katsina hijira su dawo Kano, a dinga zuwa Goron Dutse ana karɓar zakka. Amma ba yi. Allah shi ɗaya su, Allah gyara mu. Waƙa lallai zakka aba ce mai muhimmanci, economy ce, tattalin arziki ce. Idan ka za a kai baitul mali a aji, har da liman fi sabilillah, za a ba liman kuɗi, za a ba ladan kuɗin ladanci, muryarsa ta dinga da zaƙi, ba dinga mura ba, dinga ba shi kayan yaji, ina cin yaji a tuwansa, kayan ƙanshi, ya murmur ba. Liman a bashi kuɗi ya sa shadda tana ƙyalƙyali, ya ci abinci cikin sai ɗan taso, don kada ji tsoron mutane a masallaci. Ka san ko ɗan siriri ne iska tana kaɗa mutum ma, babu kwarjini, sai a bangaje liman. Amma liman malam ya cika, a kake gani? Sai ya faɗi gaskiya tsage. Duk ta hanyar zakka ake gina makarantu, gina masallatai, gina al'amura, gyara titi, duk da kuɗin zakka za a yi. A gwamnatin musulunci ta zama mai arziki. Ba mai cewa Allah ba ku samu ba talauci. Sannan wa hajjil bait wa sawmi Ramadan. A daidai nan Abdullahi Umar da ya faɗa sai wani mutum ya ce, a wa sawmi Ramadan wa hajjil bait. Ya ce la, ba ka son ka faɗa. A sau ce wa hajjil bait wa sawmi Ramadan. Inda muka karanta a hadisi na biyu da muka karanta, an gabatar da mai azumi akan aikin haji. Amma da an gabatar da aikin haji akan azumi, haka Imam Bukhari ya bawa littafin shi. Haka Muslim shi ma ta ba a wannan tsari. Magabata na ƙwarai, salaf magabata a bisa wannan tsarin su. To me yasa an gabatar da aikin haji akan azumi? Wasu malamai suka ce an yi ne saboda wato tartibul zikri ne, wato tartib ne kawai dan ambato ne kawai, ba dan a nuna wanne ne falala ba, a ambaci shi ne kawai. Amma da aka tashi bayani akan wato mahul Islam, nan ana nuna hierarchy ne, wanda yafi, wanda yafi, wanda yafi, daraja daraja. Saboda musulunci shi aka fara, musulunci shine mai sauƙi, wanda yafi shi wahala imani, wanda yafi shi wahala ihsani. Wasu malamai suka ce idan aka duba suka baki ɗaya a gani, ka duba aikin haji, ka duba azumi, za a ga kowanne matsayinsa ɗaya. Amma wanne ne ya fi ba da wahala wajen yi? Azumi. Shi ne ba wanda ke ba da ladansa sai Allah. Allah ne kaɗai ke ba da ladansa. To amma in ka ɗauki ra'ayin cewa tartibu zikiri, da wanda ke cewa wa in sada thumma sada abuhu thumma sada min ba'dihi jadduhu. Yace wannan tartibi ne, ya ce shi idan yayi mulki sannan babansa yayi, sannan kuma babansa kakansa daga baya yayi, haka yasa kakansa a ƙarshe wanda mawaƙi yake faɗa, zai ce ba wani abu. To amma nan Abdullahi bin Umar suna masa cewa a'a, la, ya ba shi amsa wacce dace, cewa ɗalibi akwai ɗalibin da ba ko shi ake so ya malami katsalan da cikin karatu. To yana cire haiba, yana cire kwarjini, yana cire daraja, yana cire albarka ta ɗalibi ta neman ilimin sa. Duk da sabon ya sallam bai faɗa abu ka ce masa ko dai kaza ne, bacin hanci har a sallam ya gaya masa, ya ce hajjil bait wa sawmi Ramadan, da ka gyara masa ka ce sawmi Ramadan wa hajjil bait, kaga wannan bai dace mutum ya kawo irin wannan. To in ka duba wannan bayanai da aka kawo a dunkule, ya halatta mutum ya ƙi min da'a? Muhammad bin Nasr, Ibn Nasr al-Marwazi ya kawo hikayen malamai game da cewa wato jumhur ahlul hadith, malaman ahlul hadith, kinsa akwai jumhur sahaba, cewa duk mutumin da ya bar wannan ayyuka ga baki ɗaya, to da biyar ne. Bai kafirta ba sai dai idan ya bar tauhidi da me sallah. Amma an rubuto daga wajen Habib al-Maliki, daga cikin wato mazhaban Malikiya, Imam Ahmad bin Hanbal, da wasu daga cikin kamar Nafi Maula Ibn Umar, shi ma na ganin wannan ra'ayi.
Lalle duk mutum da ya bar ɗaya daga ciki ba musulmi ba ne. Suka ce ba musulmi ba ne. To kai a musulmi kana so ka samu shiga aljanna, ka samu rabota, ka tsira, me kai ka zaka kai ka bar ɗaya? Wannan ba naka ba ne. Suka kafa hujja da hadisin zaɓen suka ce ya Rasulullah, shin aikin haji a fi kulli amin ya Rasulullah? Yace bal fil umri marra, sai dai sau ɗaya. An sallama yake cewa furida alaikum alhajj, Allah ya faranta muku aikin haji. Sai wani ce a fi kulli am ya Rasulullah? Sallallahu alaihi wasallam. A kulli shekara ya Rasulullah? Sallallahu alaihi wasallam. A fi kulli am ya Rasulullah? Sallallahu alaihi wasallam. Yace law qultu na'am la wajabat. Da na ce na'am da abin ya farlanta, kuma da ba ku iya ba, kuma in mutum ya kasa ya kafirta. Sai suka ce to ashe aikin haji da an ba da shi duk shekara sai an yi, ko mutum ya kasa ya kafirta, to haka zakka, haka aikin haji, haka azumi, muddin ka ƙi haka. To wasu malamai suka ce daga cikin ayyukan nan guda biyar, me yasa ba mu ci jihadi ba? Kamar da an ga Abdullahi Umar ya ce wajen wani ce jihadin fi sabilillah, ya ce suna ba bai faɗe shi ba, wani abubuwa guda biyar. Amma ka kalli jihadi menene shi? Asalin ke cewa ra'asul amri al-islam, wato kan komai, the head of everything a rayuwa shine musulunci. Wa amuduhu as-salat, ginshiƙensa shine mai sallah. Wa dhirwatu salamihi al-jihad, da peak ɗinsa shine kamar dutse mai tsawo haka, saman sa can ƙololuwarsa shine jihadi. Da wanda suka ce jihadi wajibi ne? Ba wajibi ne, farda kifaya ce. Idan mun kuje kuna jihadi, mu sai mu je mu karatu, ko ba haka ba? Ba wajibi ba ne. Jihadi shi yake zama farda ain, shi lokacin da aka kewaye ku a garin ya zama farda ain. Ko liman in tada baka imam ya ce wani je ku jihadi, ya zama wajibi. Ko kana tafiya a hanya a dokar daji, sai ka sansanin musulmi na sansanin wanda ba musulmi ba za su yaki, a kullum ka wuce ka ɗauka sun wuce, shiga cikin aya da musulmi ya zama wajibi ba. Sannan jihadi yana karewa, yaushe ke karewa? Ran da Mahdi ya sauka, Annabi Isa alaihi salam ya zo, aka kare wanda ke ba musulmi ba, ya gaje duk duniya sun zama musulmi, to jihadi an ɗauke shi babu shi. Amma ku sallah, azumi, zakka, aikin haji duk suna nan, ana ci gaba da hulɗa da su, ba su lalace ko ba su daina. To haka wannan abubuwa in ka kalle su, daga shi musulmi wanda yake son samun falala da samun shiga aljanna, ba zai sakaci da abubuwan nan guda biyar ba. Alal misali, watan azumi ya wuce, sai mutum ya ƙi, sai a tambaye shi, wani bai sa ba kai azumi ba, ko ba ka azumi? Kana ganin ba ka yarda da azumi ba ne, wato ba ka yarda da halaccinsa ba da yinsa. Idan ya ce bai yarda ba, ya bar musulunci. Ba da ce a azumi lallai farilla ce a yi, amma shi ne kada bai gada ba. To malamai suka ce irin wannan mutumin da yake wannan, idan aka ce zakka bai ba da zakka ba, lallai za a ba shi umarni ya ba da zakka a bisa dole. Idan aka ce yin azumi, za a sa ya azumi a bisa dole, amma ba za a yaƙe shi ba, ba za a yaƙe shi cewa shi kafiri ne. Wasu malamai kuma suka ce a kafiri ne, ba ma jumhurin malamai suna gani ba kafiri, saboda me? Kuma misali da aka bayar, musulunci kamar bishiya ce mai jijiya, mai rassa, mai jiki. Ran da ka sare reshe ɗaya, za ka ce ka sare bishiya, za ka ce mai ka sare mai reshen ta. Mutum da ya ƙi ba da zakka, za ka ce ya bar musulunci gaba ɗaya, ce ya ƙi ba da zakka. Mutumin da bai azumi, za ka ce ya ƙi azumi, za ka ce ya bar musulunci gaba ɗaya. To amma bawan Allah da yake samu ganima ta shiga aljanna da Ya ribaci rayuwar nan, ba shi ba magana ba kai ba zai ba da zakka in kuɗin ka ya yi azumi ka da lafiya yi ba ka da matsala ulsa, ka da kuɗin aikin hajji, ka aikin hajji. To mutum ya tabbatar da rukunan addini. Wani malami yake cewa a'a, Allah ya halicce ka musulmi, ko Allah baka damar musulunta, wannan rukunan guda biyar shin ka zo ka koma wajensa ba abin kunya ba ne ka koma gare shi baka cika su gaba ɗaya ba, bacin Allah baka dama. Na abin kunya ne ga mutum Allah ba shi dama ya kasa cika. Amma a yanzu mafi yawan musulmi, mafi yawa musulunci nawa suke yi? Uku. Mafi yawan musulmi wannan an gina musulunci akan hawa guda biyar, ba a iya biyar ɗin, kaɗan ne suke yin biyar. Wani in yi biyar ɗin ma wata shekara bai sake yi. Me nake nufi? Wani ya da tauhidi, alhamdulillah, baya shirka, baya bid'a, yana sallah, yana azumi. To ne ake kasawa? Ba da zakka da kuma me? Aikin hajji. Wani ya kukuta je aikin hajji sau ɗaya zai zo zauna kuma an tsine masa, baya sake koma ba kuɗin. Wani ya ba da zakka shekaru na ba da sai kuɗin ya yi ƙasa, ba shi ba sake ba da. Kaɗan ne suke haɗa biyar. Sai ka da wani kuma a tauhidi akwai matsala, yana shirka, yana soki burutu, yana zuwa wajen bokaye, ya ɓata musuluncinsa. Amma shine gaba gaba ina aikin haji, shine azumi, shine ba da zakka. An yi ɓatan ɓatan. Wani kuma sallah ce bai iya ba. Sallah ana nan masallaci shine a gaba, kullum an kira sallah yana masallaci, amma bai iya sallah ba ko bai dame koya ba. Ba gare ana nan dai. To mai wayo mai son ya ganimaci duniya da lahira, mai son samun taskar Ubangiji, to lallai ya kula da wannan, wato ya nemi abubuwan guda biyar ya su daidai gwargwado. A gurguje, fa'idar wannan hadisi in za mu ɗauki abubuwa muka duba. Na farko, Abdullahi dan Umar ya ba mu labarin abin da zai wurin Maki sallallahu alaihi wasallam, sannan ya dage a bisa sigarsa, ya gabatar da aikin haji akan azumi ba tare da ya canza ba. Har wani daga cikin mutane yake so gyara masa, ce a'a, masalan bai faɗi haka ba. Ya nuna mana cewa lallai mutum ya riƙe ilimin da ya riƙe, sannan ka tsaya a kansa muddin ka san gaskiya ce. Sai dai ka san baka da hujja, to wannan zaka iya aji girman kanka ɗauki ilimi a wajen kowa. An sallam ya ba mu labari alamu cewa sallam an ba shi jawabi alkalim, kalmomi dunkulallu masu faɗi wajen bayani. Buniyar islam ala khams. In ka ce mutum ya bayani kan musulunci ba zai ba da wannan jumlar ba. Buniyar islam, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar, ba kuma zai ba da wannan larabci ba. Sai ma ake sallallahu alaihi wasallam ya baka misali kamar gini yadda duk mai hankali zai gane, ba abu ne shallake hankali ba, abu ne wanda ido zai gani, gini ana ganin sa. To lallai rukunin musulunci ma ana ganin su a fili, gini ana filin ɗinsa ana taɓa, musulunci ma ana filin ɗinsa ana taɓa shi, ya taɓa zuciyarka, ya taɓa rukunanka, bakinka zai furta, za a gan shi. Duk five senses suna da mutum yake amfani da su suna cikin wannan rukunan addinin musulunci. Sannan aka tuna mana tauhidi, aka zaɓo shi. Allah da manzon suke tafiya ko da yaushe. In ka yarda da Allah, ka yarda da manzansa. In ka yarda da manzon Allah, ka yarda kuma Allah Tabaraka wa ta'ala. To mun da mutum ya kula da wannan, ya samu mataki na ɗaya. Daga cikin abin da za mu koya a cikin wannan hadisi wanda ke magana akan arkanul Islam, yana nuna cewa lallai su wa'annan rukunan kamar jerin gwano suke, kamar sarƙa ce ta hukin da su ta riƙe ɗaya. Yadda za ga yadda ake gina tubali, nan bulo ya shiga nan, wannan ya shiga, wannan ya riƙe wannan, ya riƙe wannan, to haka suke riƙe junansu guda biyar. Yasa na ce muku bani na ce mutum ba zai ji kunya ba ya koma ga Allah, ya koma ga Allah bai haɗa su ba, bacin yana da dama. Suka ce ai bacin Allah ya haɗa su a guri ɗaya, yadda gini ya haɗa gini, jiki da jiki, nama da nama, tsoka da tsoka, jini da jini, haka rukunan nan suke, haka shiga sai guda biyar, akan me za ka raba su? To lallai mutum kada ya raba su, in ya raba su ya yi hasara, ya yi nadama, ya aika sun malbace. Wannan shine abin da za mu ɗauka yau a taƙaice insha Allah.
Zan ba da dama inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai insha Allah.
Ina tambaya.
Wa alaikum salam.
Ya ce misali kamar wannan sahabin da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ayyana karɓo kuɗin zakka.
Na.
Yanzu misali kamar PA wanda kamun ka ga mai gidansa sai ka masa wani ihsani, ko kuma bacin in ka ga mai gidan ya ce sai ka masa wani ihsani, ya wannan halal ko kuma wannan ya zama haram?
Na, an ji tambayar ko? Mutum da yake so je ya karɓi hakkinsa a wajen wani, ya ce akwai mai gadi. To ana kira shi mai gadi, in ka ba shi biye ma, ka ba shi muƙamin babba. Ko shamaki, ko ne idan an gan shi sai an gan shi za a karya. Sai kasance ɗayan nan ya ce maka, ya ce masa, sai ka ba shi wani abu za ka samu wucewa. Ana yi, ana yi. Kamar ko nan ministry idan kana so amma promotion, in baka zuwa kana ganin masu kula da fayilika, abun ba zai yi ba. Sai ga an nemi fayil ɗinka a rasa, sun ɓoye. To ala kulli hal, idan hakkinka ne wanda Allah ya farlanta maka hakkinka ne, sannan ka bi hanyoyin da za ka yi, duk wata hanyar da za ka yi ta halal ka samu hakkinka ya fito yaƙi, to babu laifi ka bashi. Babu laifi ka bashi. Malamai suka ce bai zama cin hanci. Me cin hanci? Abin da yake ba hakkinka ba, ba halaliyarka ba, ba naka ba, ka bayar don ka samu. Kamar ana neman aiki, za a ɗauki mutum aiki, aka zo qualification ɗin da ake buƙata mutum baya da shi, baya da su. Sai kewayo ta bayan gida ya ba da kuɗi, ya ba da wani abu, ya haɗa sama, aka sanya shi, irin ya shigo ciki. Kaga wannan ai ya ba da cin hanci, ya yi haram. Irin wannan idan an samu dama akwai ta wani mai gadi da aka yi maganinsa. An taɓa wani basarake ne a ƙasar Iraq. Zai shiga wajen sarki, sai mai gadi ya ce a shi bai bar shi shiga wajen, dan Allah ka wani sarki nan. Ya ce na nema na. Ya ce to duk abin da aka baka za mu raba daidai. Haka suke har yanzu ma. A gidan sarki mafi yawa in dai bai san ka ba ya ce sai kun raba daidai. To ashe mutumin nan laifi ya bulala za a yi masa. Ya shiga wajen sarki ya ce dama ana neman ka, ka ci hakkin kaza, kai kaza, kai kaza. Akwai bulala 100. Ya ce to da magana. Sarki ce wajen magana. Ya ce mai gadon ka ya ce duk abin da aka bani maraba. Aka ce to a kira shi, aka kira mai gadi. Ce mai gadi, kai ka ce duk abin da aka bashi ku raba? Ya ce yi. Ya ce to dama bulala ce. Sai a muka yi hamsin a masa. To haka da ana musu irin wannan maganin da an ci sa'a kai. Amma tabbas in hakkinka ne ya makale ya halatta ka bayar. Amma in ba hakkinka ba ne bai halatta ka ba. Allah ya gyara mana. Insha Allah. طيب, lokaci yayi. أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.